Ɗaukar jam'insa shine qu'ud, wanda shi qu'ud mustalah na Malam Abdulaziz bin Ali Az-Zamzami yana nufin ainihin wato yana nufin al-abwabu ne, an gane? A ƙarƙashin wannan abwab ɗin akwai al'anwa, wanda al'anwa ɗin nan su suke a kamar fusul. Ina fatan fahimta. Tamam. To sai ci gaba da cewa ضمنتها ilman huwa tafsir, yana nufin cewa ya ambaci a cikin wannan babuka ko wannan gwalagwalan kalmomi da ya haɗa wannan littafi, ya sa ilimin tafsiri, wanda shi kuma ilimin tafsiri kamar yadda muka sani shine alkashfu wal bayan an muradillahi subhanahu wa ta'ala. Ina fatan fahimta. Amma a nan abinda Imamu Suyuti yake nufi, kamar yadda ya ciro daga ainihin wato al'imamu al-Bulqini, shi asalin wannan littafin, abinda na manta ban gaya muku ba, littafi ne wanda ya zo bayan littattafa guda uku. Akwai littafi na farko na ainihin wato Muhiddin al-Bulqini wanda ya a cikin ulumul Qur'an, sunansa Mawaqi'ul Ulum fi Mawaqi'in Nujum. To wannan littafin kusan ka ce gaskiya babu wani wanda ya gabaci shi wannan malam na al-Imam al-Bulqini, sai Imam Suyuti rahimahullahu ta'ala ya zo yayi aiki akan wannan littafi, ya fa'idanta sosai da shi, sai ya sanya wannan littafin Nuqayatul Ulum, nu bi dhammin nun, ba ni ba, dan wasu na niqaya, a nuqaya, kamar yadda malam zai karanta mana babin, ko in ce wurin zamu ji da kyau insha Allah. Ina fatan fahimta. To bayan nan sai Imamu Suyuti ya ƙara yin wani aiki akai, ainihin wato sai ya sanya wa littafin da suna Itmamu Ad-Diraya li Qurra'in Nuqaya, ma'ana ya ɗan ƙara wasu abubuwa da sharhi kaɗan akan wancan littafi na Nuqaya wanda ya aiki akan Mawaqi'ul Ulum fi Mawaqi'in An-Nujum. Ina fatan fahimta. Ban sani ba sharhi ne agunku ko matani ne. In matani ne, ku ɗan dinga rubuta wasu fawaid na gefe, ba lalle sai mun dinga bin baki da baki ba. Ina fatan fahimta. To shi kuma wannan manzumar da ta zo sai aka duk wa'ancan littattafan manthur ne, ma'ana rubutu ne ba a waƙe ba. To shi kuma Malam Abdulaziz sai ya zo ya waƙe shi yadda muke gani. Za mu ji yadda ya ambaci da waɗancan littattafan abubuwan da suke a ciki da izinin Allah. Sai ya ce menene? Okay.
أفردت أنا karanta. أفردت أنا من النقاية.
Yawwa, sai yake cewa damamtuha ilman huwa tafsiru bidayatan liman bihi yahiru. Ma'ana liman bihi yahir, a wata nuska din liman bihi hidaya. Ma'ana na sanya wannan littafi ya zamo ɓangare na ilimin tafsiri ga wanda yake son a liman bihi yahir. Yahir daga hara yahiru hairatan ne, ma'ana wanda yake cikin ɗimuwa, cikin haira. To wanda yake ciki ilimin nan da zai ji, insha Allah zai seta kwakwalwarsa, zai daidaita shi da izinin Allah. Ko kuma liman bihi hidaya, ga wanda yake neman shiriya, ta wannan littafin zai taimake shi ƙwarai da gaske. Ina fatan fahimta.
أفردتها نظما من
Sai ya ci gaba da cewa afradtuha nadman min an-nuqaya muhadhiban nizamaha fi ghaya. Afradtuha nadman, ma'ana yayi shi ne a waƙe kamar yadda nake gani, min an-nuqaya, daga littafin Nuqaya da muka je. Shi Nuqaya nawa ne ne? Na'am, ya sunan Suyuti? Ban ji ba. Abdurrahman bin Abubakar As-Suyuti ko Jalaluddin, al-mutawaffa sanat kam? Shekara ta 911, rahimahullahu ta'ala. Wa ya riga wani rasuwa tsakanin Imam Suyuti da ainihin wato shi ne Zamzamiya? Ban ji ba. Imam Suyuti taɓan, saboda shi Suyuti ya rasu shekara ta 911, shi kuma Az-Zamzami ya rasu shekara ta nawa? 960 da nawa muka ce? Afwan, da 76. Allah ya musu rahama gabaki ɗaya. Muhaddiban nizamaha fi ghaya, ma'ana ya tato, ya tsara tsarin wannan yadda zaka kai makura wajen fahimta. Wallahu astahdi wa asta'inu, Allah nake neman shiryarsa kuma nake neman taimakonsa, li annahu al-hadi wa man yu'inu, saboda Allah shine mai shiryarwa kuma shine wanda ake neman taimakonsa subhanahu wa ta'ala. Na'am.
قال المصنف رحمه الله: علم به يبحث عن أحوال كتابنا من جهة الإنزال ونحوه بال55 قد حصرت أنواعه يقينا، وقد حوتها ستة عقود، وبعدها خاتمة تعود، وقبلها لابد من مقدمة ببعد ما خصص فيه معلمة، فذاك ما على محمد نزل، ومنه الإيجاز بسورة حصل، والسورة الطائفة المترجمة ثلاث آي لأقلها سمة، والآية الطائفة المفصولة من كلمات منه والمفضولة منه على القول به كتبت، والفاضل الذي منه فيه أتت بغير لفظ العربي تحرم قراءة وأن به ترجم، كذاك بالمعنى وأن يفسر بالرأي لا تأويله فحررا.
Mumtaz. Idan kun fahimce ni a yanzu kenan mun gane ina Ali Abdulaziz bin Ali Az-Zamzami ya sa a gaba. An gane da kyau? Ba wai littafi ba ne wanda zaka ce ƙirƙirar falsafar tunaninsa ne shi shi kaɗai, in sahhat ta'bir. A'a, akwai wanda ya gabace shi. Kamar misali littafin abin nan Hirzul Amani ne. Wannan littafi kenan? Ha, Shatibiyya. Kaga ai Imamu Shatibi wani littafi yayi wa aiki ya waƙe shi? Waje ba at-Taysir. Ahsant. Liman? Li Abi Amr ad-Dani. Wa fi yusriha at-Taysir rumtu ikhtisarahu. To haka shi ma anan littattafa ne guda ga sunan waɗanda suka gabata mun faɗe su. Na farko shine menene? Ya sami'ni. Na farko shine menene? Na Imam al-Bulqini, ya sunan shi? Mawaqi'ul Ulum.
في مواقع النجوم.
Fi mawaqi'in nujum. Imam Suyuti yayi masa aiki, ya sanya masa suna Nuqayatul Ulum. Mun ce nuqaya ba ni ba, Nuqayatul Ulum. Bayan nan sai ya ƙara yin sharhi akan nuqaya. Shi Imam Suyuti ya ƙara wasu sharhi, ya ƙara wasu abubuwa, duda wasu malamai masu sharhi na ainihin wato nuqaya ba su cika kula da wannan sharhin da ya masa a matsayin Itmamu Diraya ba. Itmamu Diraya li Qurra'in Nuqaya wa kenan? Imamu Suyuti rahimahullahu ta'ala. To waɗannan ziyadat za su ta'asirin ƙwarai da gaske, suna da tasiri. In za ka duba, ka duba, zai taimaka ƙwarai da gaske. An gane da kyau? To sai shi kuma Abdulaziz bin Ali Az-Zamzami sai ya zo ya waƙe wannan ainihin wato ilimin. Ina fatan fahimta. Tamam. To sai anan ya ci gaba da cewa ilmun yubhathu an ahwali kitabina min jihati al-inzali wa nahwihi al-khamsi wal khamsina. Ilmun bihi yubhathu an ahwali. Me yake nufi da nan? Asalin littafin zai taimaka maka idan ka samu asalin nuqaya din da kuma Itmamu Diraya. An gane da kyau? A asalin shi abinda kalamu Suyuti a cikin nuqaya shine ilmun yubhathu bihi an ahwal kitab al-aziz. Kun fahimta da kyau? Amma kaga anan me yace? Ilmun bihi yubhathu an ahwali kitabina min jihati al-inzali. Yau ma'ana ilmun yubhathu fihi an ahwali al-kitab al-aziz, ilimi ne wanda ake bincike da shi dangane da sanin yanayi na littafin Ubangiji mai girma mabuwayi gagarba don wanda shine Allah subhanahu wataala. A nan kaga bai ambaci min jihatil inzali ko makamancinsa ba. To wannan an ciro shi a cikin nuqaya, bai ambaci haka ba. Amma idan itmamu diraya, sharhin me kenan nuqaya da yayi, zaka ga yadda ya tarjama shi ko ya bayani shine wato sai yake cewa wato min jihati nuzulihi wa sanadihi wa ada'ihi wa alfadhihi wa ma'anihi almuta'alliqati bi alfadhihi wal muta'alliqati bil ahkami wa ghairi dhalik. Wannan shine cikakkiyar magana da ta zo a cikin Itmamud Diraya.
Ta wace kenan? Ta Imam Suyuti. Idan kana so ka fahimci zance da kyau, ka koma asalin abin da aka rubuta domin ma'anar ta fito ga baki ɗaya. Ma'ana kenan, idan mun fahimta a nan, yana so ya nuna mana shi tafsiri wato ilimi ne wanda yake bincike dangane da yanayi na littafi na Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki a cikin Itimamu Diraya, min jihati nuzulihi, ta yadda shi wannan Alƙur'ani ya sauka, wa sanadihi, da sanadin yadda aka same shi, wa ada'ihi, da yadda ake ba da shi, wa alfazihi, da lafazinsa, wa ma'anihi, da ma'anoninsa, almuta'alliqati bi alfazihi, waɗanda suke rataye da lafuzzansa, wal muta'alliqati bil ahkami, da waɗanda suke ratayuwa dangane da hukunce-hukunce, wa gairi zalika, da makamancin haka. Ina fata ana tare da ni. Idan kun fahimci wannan gaba ta farko da malam ya karanta, ilmun bihi yubhathu an ahwali kitabina min jihatil inzali, wannan yana nuna mana akan cewa aslu ilmi tafsir. An gane da kyau? Yana so ya nuna mana me asalin ilimin tafsirin. To anan akwai wata tambaya: shin ya yi mana definition, bayani ne na abin, ko kuma ilmu usuli tafsir? Akwai usuli tafsir, akwai kuma ilmu tafsir. To me Imamu Suyuti yake nufi anan? Ina fatan fahimta da kyau. In aka ce ainihin wato ilmu tafsir, sananne ne, shine kashfu ma'ani alquran, a yi ƙoƙari a bayyanar da menene ma'anonin Alƙur'ani mai girma. Wannan kamar yadda Imamul Kafijiyu ya ambata a cikin littafinsa At-Taysir fi Qawaid Tafsir. Ina fatan fahimta. Ina so mu yi wa wannan lura da kyau, wannan sharhi da ya kawo asalinta cikin Nuqaya da kuma Itmamu Ad-Diraya. To a nan gurin sai malamai suka ce idan ana nufin ilmu tafsir Imamu Suyuti ya fassara a cikin Nuqaya da Itmamu Diraya, to wannan ba daidai ba. Haka abin akwai me za mu faɗa a abin nan, ma'ana ba haka abin ya kamata ba. Abin da ya fi dacewa sai dai a ce masa usulul tafsir. An gane? Saboda akwai usul at-tafsir, akwai kuma ilmu tafsir. Dan idan ilmu tafsir ne, ai Imamu Suyuti yana da wasu littattafa da dama waɗanda suke magana akan ma'ani shi Alquran Alkarim. Ina fatan fahimta. So dan haka ko da ya zama usulul tafsir ko kuma mustalahu tafsir. Ina fatan fahimta. To sai wasu malaman suka ce eh, abin da ake nufi ba ilmu tafsir Imamu Suyuti yake nufi ba, wanda shi Imam Az-Zamzami ya waƙe anan da yake cewa ilmun bihi yubhathu an ahwali kitabina min jihati
إنزالي.
An ahwali kitabina min jihati al-inzali. An gane da kyau? Sai suka ce ba wannan yake nufi ba, yana nufin ilmu usuli tafsir, ba ilmu tafsir yake nufi ba. To me yasa ba a ce ilmu usul ba, aka cire usul din? Eh, abu ne ya shahara a zance na Larabawa, sukan yahdhifuna al-mudaf, sukan cire al-mudaf. Wannan shahararre ne a zantukansu. Ina fatan fahimta. Abin da yake na asali shine ilmu usuli tafsir. An gane da kyau? Wanda a da malamai suke sanya su abin da ya shafi ulumul Qur'an da makamancin haka. Akwai bambanci tsakanin usulul tafsir ko ilmu usulul tafsir da kuma abin da ya shafi ilmu tafsir. Mu gane wannan. To shi Imam Suyuti a cikin asali ba yana nufin ilmu tafsir bane, a yana nufin wannan definition da ya ilmu usuli a tafsir. Allah ya gane da mu. Taban akwai bayani na bambance-bambance, kamar ka ce mustalahul hadith ne da abin da ya shafi usulul hadith ko ulumul hadith. Wasu suna ganin ai kamata ya ce mustalahul Qur'an da kuma usulul Qur'an ko ulumul Qur'an. To wannan dai babi ne wanda in muka ce za mu tsaya a kai lokaci zai ja mu da yawa. To sai malam a baiti na gaba sai ya kara da cewa amma wa nahwihi bil khamsi wal khamsina qad husirat anwa'uhu yaqinan. Me yake nufi anan? Ma'ana nau'ikan da ya tattaro 55 ne. Me nau'ika? Nau'ika da suke cikin ilimin muka na wannan ulumul Qur'an. Ya fi dacewa da kace da shi ulumul Qur'an. Ka fahimta da kyau? Saboda ai akwai zaka ji magana ta annasikh wal mansukh, da abin da ya shafi tartibu suwar, da magana akan sura da aya da magana. Wannan ya fi girma sama, ya fi ƙarfin ka ce masa ilmu tafsir wanda yake rakkazuwa akan ma'ani al-Qur'an. Ina fata mun fahimta. Tayyib. To a nan gurin sai yake so ya nuna mana cewa nau'ikan da suke cikin wanda zai tattauna a nan guda 50 da nawa ne? 55. To shikenan, ku koma abin da na gaya muku a baya, zai taimaka, na sani shi yasa na gaya muku. Amma idan ka koma asalin mawaƙi, ya sunan complete ɗin sunan? Mawaqi'ul Ulum fi Mawaqi'in Nujum. Na wane ne? Al
Al-Bulqini.
Bulqi, eh? Bulqini ko bi dhamm shi ne sai ambaci 52 ne a mawaƙi, ya ambaci na 52. Shi kuma Imamu Suyuti da ya zo a cikin Nuqaya sai ambaci 55. A cikin Itmamu Diraya, an gane da kyau? A cikin Itmamu Addiraya shi ma dai sai ya taƙaita akan wannan 55 ɗin, bai ƙara ko ɗaya ba. Amma a cikin At-Tahbir nasa na Imamu Suyuti sai ya ƙara anwa na abin da ya shafi ilimin muka na wannan ilmul hadith, a menene, ulumul Qur'an, sai ya kai su har suka kai guda 102. 100 da na 102. Amma da ya zo cikin muqaddima ta Majma'il Bahrain wa Matla'il Badarain sai ya rage su suka dawo 80 da yan kai. Wani littafi kenan? Al-Itqan fi Ulumil Qur'an. Kenan gabanin Al-Itqan akwai wasu littattafa na Imam Suyuti da yayi su ya ambaci nau'ikan wa'annan ulumul Qur'an din. Na'am, akwai Nuqaya, akwai Itmamud Diraya, akwai kuma mai At-Tahbir. Sannan sai ya zo Al-Itqan, wanda shi Al-Itqan asalinsa ai muqaddima ce ta wani littafin tafsiri da Imam Suyuti ya ce zai yi, zai tattaro maka duk abin da aka faɗi dangane da tafsirin wannan aya ɗin, musamman janibi na al-ma'thur da kuma al-ma'qul. Zai tattaro maka wannan abin gabaki ɗayansa. Amma yana da ƙoƙarin irin wannan, kamar yadda a Aljami'ul Kabir yake cewa zai wannan ko ɓangaren hadisi. To haka shi ma yi wannan ƙoƙarin tattaro ɓangaren duk abin da ya tabbata na ma'thur daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ko kuma daga tabi ko daga sahabi, zai haɗa maka shi guri guda. An fahimta? To sai malamai suka ce littafin ayo babu shi, to bai yi ba ne ko yayi ya bata. Zance mafi kusa da daidai, Imamu Suyuti Allah bai ba shi ikon yin wannan littafin ba, ba an yi ba ne ya bata, kamar yadda ake samun wasu littattafai su zama mafkuda. Shi bai kai ga yin wannan littafin ba, amma ya muƙaddimarsa, sai muƙaddimar ta fito a Al-Itqan fi Ulumil Qur'an. Ina fata mun fahimta. Wannan magana za ku same ta idan kuka je can ƙarshen littafin Al-Itqan, za ku ga bayanin da ya na ƙoƙarin so ya wannan littafi din, amma ko kuma ba ga littafin ba. An gane da kyau? So don haka dai shi wannan littafi da muke gani ya ambaci shi ma waɗannan nau'ika guda na guda 50 da na guda 55. Kuma dukkanin waɗannan nau'ika ɗin ya ambace su ne cikin sittat uqudin. Sai ya ce menene baitin?
وقد حوتها.
قد حصرت أنواعه يقينا وقد حوتها ستة عقود. Mun ce uqud idan ya faɗa ana yana nufin menene? Abwab. Ma'ana kusan ka ce sittat abwab, babuka ne guda shida da ya tattauna, wanda babi na farko ma yarji ila an-nuzul, abinda yake koma dangane da an-nuzul, an gane? Na biyu kuma ma yarji ila as-sanad, nuzulul Qur'an, da yanayin abubuwan da suka zo al-makki wal madani, ma nazala naharan wa ma nazala laylan wa ma nazala al-Qur'anu safari wal Qur'anu al-hadari, da makamacin irin wannan. To wannan a babi na farko ko al-iqdul awwal haka ya ambata. Sannan akwai na biyu ma yarji ila as-sanadi, abin da ke koma zuwa sanadi. Iqdi na uku ma yarji ila al-ada, yanayin yadda ake ba da shi alqur'ani din. Da kuma na huɗu ma yarji ila al-alfaz, yana koma dangane da lafuzza din ainihin wato alqur'ani. Na biyar ma yarji ila al-ma'ani al-muta'alliqati bil ahkam, Abinda yake koma dangane da al-ma'ani al-muta'alliqa bi al-ahkam. Na ƙarshe ma yarji ila al-ma'ani al-muta'alliqa bi al wanda dukkan waɗannan anwa ɗin tandarij tahta waɗannan menene waɗannan anwa guda 56 da biyar suna shiga ƙarƙashin waɗannan ainihin wato uqud ɗin guda shida da ya ambata. Ina fata mun fahimta. Don haka dai idan ka ce usulul jami'a, waɗanda suka tattaro waɗannan abin da ya shafi al'uqud ɗin ko wannan littafi guda shida. Na farko, al-usul, yadda Qur'ani ya sauka. Na biyu, sanadin yadda aka same shi. Wannan fa Qur'anin mu muke magana, mu musulmi. Na uku, al'ada, yadda ake ba da shi Qur'anin. Na huɗu, al'alfaz, lafuzzansa da abin da lafuzzan suke ɗauke da su. Na biyar, ma'anil ahkam. Na shida, ma'anil alfaz. Shikenan mun gama zarfiya a dunkule. To amma kamar yadda muka faɗi, insha Allah wannan za mu ɗauki abin da lokaci ya bamu ne muka ainihin wato za mu tattauna. To sai malam yake cewa a nan gurin, fa za ka ma ala Muhammadin nazal. Ka karanta? Ka karanta wa sai.
نعم. فذاك ما على محمد نزل، ومنه الإعجاز بسورة حصل، والسورة الطائفة المترجمة ثلاثة أصول الكلمات منه والمفضولة منه على القول به كتبت، والفاضل الذي منه فيه أتت بغير لفظ العربي تحرم قراءة وعن به يترجم، وذاك بالمعنى وأن يفسر بالرأي لا تأويله فحررا.
Na'am. Allah ya ta'ala, kun san ina tare da babban yayana, ina fa'idantuwa ƙwarai da gaske. Ina so ne dabtun sunan ne da kyau na wancan littafin da na gaya muku, Mawaqi'ul Ulum fi Mawaqi'un Nujum. Na ce farko Bulqini ko, to sai ya ce wannan ya shahara, ni ma da haka shine al-mahfuz indi, amma abin da ya fi shi ne Bulqini ne da kyau, kamar yadda muka sahara, wanda mala yake cewa kusan duk sha abin nan lokacin su ɗaya da irin su Imamul Haythami da Ibnul Mulaqqin da Imamul Iraqi, sahibu Alfiya ta Iraqi. Allah ya saka da alkhairi malam. To malam ya ce mana, fa dhaka ma ala Muhammadin nazal, wa minhu al-i'jaz bi suratin hasal, wa suratul ta'ifatul mutarjama, izuwa ƙarshe. Me yake so ya gaya mana anan? Malam yake cewa a nan gurin fa dhaka ma ala Muhammadin nazal. To a nan gurin yana so yayi muqaddima ne. Muqaddima akan menene? Muqaddima kala biyu ce. Akwai muqaddimatu kitab, akwai kuma muqaddimatu ilmi. Kun fahimci biyun nan da kyau? In aka ce muqaddima, zan yi littafi, to zan yi muqaddima wannan littafi. To ita imamu abin da yake nufi a nan, As-Suyuti a cikin asalin Itmamu Diraya, ko kuma a muqaddimatu ilmin, wanda yake kun san ai akwai wasu ulum guda 10, innama badi kulli ilmin 10, wanda ainihin wato Muhammad bin Ali As-Sabban yayi a cikin sharhi As-Sulam al-Munawraq fi ilmi al-Mantiq, wanda muke innama badi kulli ilmin 10, al-hadd wal mawdu'u thumma ath-thamara, wa izuwa dai ƙarshe waɗannan mabadi na ilimi. To shi Imamu Suyuti da Abdulaziz ibn Ali Az-Zamzami irin wanne yake nufi? A ba shi bane, na farkon yake nufi. Me na farkon? Muqaddimatu kitab. An gane da kyau? Yawwa. To sai yazo anan yace fa zaka ma ala Muhammadin nazal, wa minhu al-i'jaz bi suratin hasal. Me yake so ya nuna mana anan? Yana so ya maka definition ko bayani na Alqur'ani mai girma ne. An gane da kyau? Sai ya fara da cewa shi Alƙur'ani haddinsa, an gane haddi ai ko ta'arifinsa, shine alkalamul munazzal ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam lil i'jaz bi suratin minhu. Shine ma'anar baitin. Zance ne almunazzal wanda aka saukar ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, aka saukar wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ina fata mun fahimta.
Wannan shine abin da Imamu Suyuti ya ambata a cikin asali, kuma wannan ya naƙalto shi ne daga malaminsa a Shekul Kafiji, an gane, wanda ya faɗa a cikin littafinsa. Me sunan littafin? At-Taysir fi Qawa'id Tafsir. Wannan definition ɗin ya bayar. Amma shi Imamu Suyuti da ya zo bayan ya nakalto a cikin Nuqaya, a cikin Itmamu Diraya, sai ya ƙara wata gaba ta al-muta'abbad bi tilawatihi. Yau idan muna tafsirin menene definition na Qur'ani, ai zaka ji ana al-muta'abbad bi tilawatihi, ko ma'ana wanda ake bautar da tilawarsa, duk wanda ya karanta harafi ɗaya na da lada 10, kaza da kaza. Wannan hadisi tabbatacce daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan ƙarin da Imamu Suyuti ya ambata na al-muta'abbad babu shi a cikin mawaƙi, a cikin ina mawaƙi na, sannan ya ƙara shi ne a cikin Itmamu Diraya, saboda ya ce Imamu Zakariya Al-Ansari shine ya ambaci haka a cikin ainihin wato Lubbul Usul, wanda shi kuma abin nan Zakariya Al-Ansari mun san lokaci ɗaya da suka yi Imamu Suyuti rahimahullah ta'ala. To me yake so na ce kenan? Tabbataccen definition da Imamu Suyuti ya tafi a kansa bayan ƙari dai a cikin Itmamu Diraya shine maganan nan: alkalamul munazzal ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam lil i'jaz bi suratin minhu al muta'abbad bi tilawatihi. Shikenan, in ka ba da wannan definition na Alqur'ani yadda Imamu Suyuti ya kawo da yadda ya kawo a cikin Lubbul Al'usul na Zakariya Al'ansari, to ka haɗa abubuwa guda biyu. Ai ba sai mun fassara definition ɗin ba ko?
Definition.
Na'am?
Definition haka za.
Ban ji ba. Ka gani fa sai ana tarjama mun Hausan nan taku malam. Wata kalma ya faɗa, masha Allah, Allah ya albarka, to ban fahimci me ya ce ba, ko Faransai ya mun ne ko malam ya ce Definition, definition.
Ne definition haka.
To Allah ya ƙara lafiya, aran ma majabaki. A cikin nan ya ambaci annahu kalam, ma'ana shi zance ne, kuma ta wannan mu ne shine aqidar mu ta Ahlus Sunna, Alqur'ani zance ne na Allah, ba halittarsa akai ba, ko zance ne na Allah subhanahu wataala, ba za mu faɗaɗa shi ba. Sannan munazzal ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aka saukar wa Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yadda aka saukar da At-Taura ga Annabi Musa, Injila Annabi Isa, Zabura Annabi Dawud, da sauran suhuf da aka saukar wanda Allah ya zaɓa ya saukar musu. Sannan yayi magana akan lil i'jazi, ma'ana anna inzalahu waqi'un bi i'jazi, saukar da Alqur'ani da an saukar ne saboda ai i'jazi, ma'ana ya zama gagara ba gagara koyo, a gajiyar da mutane su kasa kawo irin Alqur'ani mai girma, kuma wallahi sun kasa din. Da an ce su kawo Alqur'ani su kutum da guda mai ayo mai surori 100 na 114. Am yaquluna taqawwalahu bal la yu'minun falyatu bi hadithin mithlihi in kanu sadiqin. Aka kawo ashru suwar, am yaquluna tara qul fa'tu bi ashri suwarin mithlihi muftarayat wa da'u man istata'tum, zuwa ƙarshe. Basu kasa, ba su iya kawowa ba. Aka zo sura sura ɗaya ba, wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala Muhammadin fa'tu bi sura. Sura ko da irin wacce ta kawwanu da mafi ƙarancin ayoyi kamar inna a'tainaka al-kautsar, ba su iya ba, fa'ajazu. To a nan ga wata latifa a nan gurin. Kasa wannan da suka yi, shin sun kasa ne suna da damar su kawo, ko kuma Allah ne ya gajiyar da su suka kasa kawowa? To wannan sai mu muskuta magana akan ainihin wato sarfa kenan. An san sarfa ko? An taɓa jin wannan? Ma'ana wai Allah sarafahum anil ityan ma'al qudra, Allah ne ya kauda su da su kawo duk da cewa za su iya. A zahiri za ka ga abin suka ne, kamar yadda aka so a soki Alƙur'ani da in ba manta ba, kamar ko jihar ko na makamancin haka, su suka kawo wannan mabda na sarfa, cewa Allah ya gajiyar da Larabawa ne saboda za su iya, amma ya hana su kawowa. Shi a tunaninsa suka ake yi. To mu ɗauki wannan suka ne. Shin tabbas an gajiyar da su? A'a, ai da sun san an gajiyar da su lama hawalu, Da ba su muhawala ba. Ai mun ga yadda suka yi ta yin muhawala, bal fil wa ma sun yi ƙoƙarin su kawo. To yi ƙoƙari ba da kai abu kana nufin za ka iya. Idan na ce zan iya hawa sama ba tare da fiffike ko jirgi ba, alamar zan iya, bari na fita wajen Niyami kawai, sai aka ga na fita zan yi. Jin na fita na yi, ba ina jin zan iya ba kenan. To da na san ba zan iya ba, kawai ai zan ce ai khalas, an cire min iyawar. An gane da kyau? To yunkurin su zo su yi wannan yake nuna za su iya, amma suka zo suka kasa. Kun fahimta da kyau? To kaga wannan zance na wai an musu wannan bata taso ba, da wasu maganganu babu dama yin bayani sosai a nan. Daga ƙarshe, duk da cewa wannan sarfa an ƙirƙira ne domin yin suka ga ijazi na Alƙur'ani mai girma, sai dai fa hakan yana nuna maka shine ma ai ƙololuwar ijazi. Kun gane da kyau? Yau idan wani ya ce zai iya, sai Allah ya ce yi ɗin mu gani, ba za ka iya ba, sai ya kasa kuma, bai nuna maka Allah ya gajiyar da shi ya kasa ɗin ba? To in ma mun sallama wancan, an fahimta da kyau, to za ka ga a haƙiƙanin abin, ai Allah ɗin ya san ba za su iya ɗin ba ne, saboda shi shine mai duka, buwaye gagara ba ɗau, amma bai musu wannan ba, sai ya ba su damar menene? Su kawo in suna da iko, amma ba su kawo ba, ba su iya ba. Mu je gaba, kada mu cinye lokacin da yawa a nan gurin. Sai ya ce menene? Wa suratu ta'ifatul mutarjama thalathu ayin li aqalliha sima. Sai ya shiga magana akan abin da ya shafi sura. Mecece sura? Sura sanannen al'amari ne a gurin ku aiko, ita ce at-ta'ifatul mutarjama, ma'ana ayatun min alquran dhatu fatihatin wa khatima. Wannan ina baku al-mukhtaru ne, ba a sallama wa Imamu Suyuti cikin Itmam ba. Shi abin a fahimtar su a suratu ta'ifatul mutarjama thalathu ayin li aqalliha sima, saboda shi a nan da ya zo a ra'ayin Suyuti a cikin Nuqaya, shi sai yake cewa ma'ana ita sura tana da wasu khasa'is guda biyu, kuma shi ma ba ra'ayinsa kaɗai ba ne, ya ciro daga Imamul Kafiji. Abubuwa guda biyu ne: annaha ta'ifatun min alquran, wani ɓangare na alqur'ani kenan sura, jumlatun minhu, jumla ce daga cikin alqur'ani. Sannan annaha taftasu bismin ju'ila laha tawqifan, tana keɓanta da sunansa, an sanya mata tauƙifi ne daga Allah, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine ra'ayin Suyuti kamar yadda ya nakalto daga Imamu a cikin littafin Mawaqi. To amma haka abin yake a al-Mukhtar, abin da yake wajen malamai bayan bin diddigi suka ce ita sura ayatun min al-Qur'an, ayoyi ne na Alqur'ani, zatu fatihatin wa khatima, waɗanda suke da mafari, suke da me, da ƙarshe. Lahasmun khas, suna da sunaye keɓantattu, bi tauƙifin minan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, da tauƙifi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. An gane tauƙifi ko? Ma'ana wannan daga Allah ne, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ne. Ku sanya wannan Qur'ani ko wannan aya cikin surar da ake kira suna kaza. An gane da kyau? Taba'an akwai saɓani wajen shin sunayen surori wannan abu ne tauƙifi ko kuma a abu ne ijtihadi. Ba za mu so mu faɗaɗa ba, ɗan uwa, sai a je a bincika, musamman a koma cikin Al-Itqan ɗin, a haɗa shi da Al-Burhan na Imamu Az-Zarkashi. To mu je abu na gaba. Wa suratu ta'ifatul mutarjama thalathu ayi li aqalliha sima. Ma'ana sai ya shiga magana akan aya. Ita kuma aya, ko kuma gabanin nan, afwan, gabanin nan, abin da ya shafi sura, mafi ƙarancin sura shine ta kasance da mai talati ayoyi guda nan guda uku. Wacce kenan mafi ƙarancin sura? Ita ce wacce? Suratul Kautsar. Haka ne wannan, amma a wani ra'ayin? Ban ji ba. A ra'ayin wanda yake ganin cewa ba aya bace daga cikin kowace sura, dan akwai wanda yake ganin haka din. Dan idan da aya ce a cikin kowace sura, sai ya zama menene? Ayoyi da huɗu ne. Amma wannan a ra'ayin waɗanda suke ganin basmala Wa basmala baina surataini bi sunna rijalun namawha diryatan wa tahammula wa wasluka baina surataini fasahatun wasil waskutan kullun jalayahu hasala wala nasa kalla hubba wajhun dhakartuhu wa fiha khilafun jiduhu wadihu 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 tula wa saktumul muhtar duna tanafus. Zuwa dai ƙarshe, a koma cikin Shatibiya da sharhin Wafi, za a ga ƙarin bayani akan wannan. An gane da kyau. To je gaba na ina ce a gurguje na lokaci. To mafi da ƙarancin sura ta Alkur'ani ita ce mai ayoyi nawa? Ayoyi uku, inna a'tainakal kautsar. Sai abu na gaba ya bayani akan aya, wal ayatu ta'ifatul mafsula min kalimatin minhu. Anan zaka tsaya dan ma'anar ta fito. Ma'ana ita aya ita ma abin da za mu ɗauka al-mukhtar a wajen malamai da suka tafi a kai shine jumlatun min sura al-qur'aniyya zatu mabda'in wa maqta'in. Ita aya ita ce wacce wata jumla ce daga cikin surori na Alƙur'ani mai girma wanda take da mafari, take da kuma maqta. Akwai maqta, akwai kuma alfasila. Akwai wanda ya fahimci wannan mustalah ɗin? In aka ce al-maqta, ita ce kalma ta ƙarshe cikin aya. In aka ce fasila, harafi na ƙarshe cikin aya. Da Allah ne ba misali da ya ta surutu ne kadai. Yalla sami'na ya amma shaykh. Kamar wanne an gane mai maqta da fasila? Na tabbat ya kai kuma ka mana misali da to shikenan, ainihin haka ya kawo ko? To shikenan, tabbat yada abi lahabin wa tabba. To anan ina maqta, ina fasila? Wa tabba ita ce me maqta, ina fasila? Harful ba. An gane da kyau? Ma'ana shikenan ita fasila tana tikewa ne da harafin ƙarshe, maqta kuma kalma ta ƙarshe. Ku ɗauki wannan kawai shikenan. Ina fata mun fahimta. Madalla. To bayan nan, wal ayatu ta'ifatul mafsula min kalatin minhu wal mafdulatu minhu ala al qawli bihi ka tabbati wal fadilu ladh minhu fihi atati. Me yake nufi da wannan? Wannan kuma bayani ne akan tafadulul Qur'an. Shin zamu ce wannan Alqur'ani akwai tafadul? Kun gane tafadul? Tafadul ma'ana fifiko na cewa wannan yafi wannan alheri ko wannan yafi wannan sashen. Shin akwai ko babu? Khilafun baina ahli ilmi, saɓani ne wajen malamai ma zuwa ilimi, amma abin da shine abin da Ahlus sunna suka tafi akai, wanda shine da yawa daga cikin malamai irin su Ishaq ibn Rahuya wajen malaman hadisi, Rahawaihi wajen malaman lugha. Sheikh man? Sheikh man? Ishaq ibn Rahuya ko Rahawai, Sheikh al-Bukhari rahimahumullah ta'ala, da Imam Abu Hatim, da Ibn Hibban, da Abubakar ibn al-Arabi al-Maliki, da Ibn Taymiyyah al-Hafid. Wa kenan?
Abul Abbas.
Ban ji ba.
Abul Abbas.
Aha, da mun ce aljadfa ma'ruf ko? To wannan shi ne ayin su akan lalle akwai wannan tafadul din, wa hadha huwa al-muwafiq lil adilla al-manqula. Kuma wannan shine abin da yafi dacewa da dalilai wanda aka ciro daga Alqur'ani. Misali, ma nansakh min ayatin na'ti bi khairin minha aw Allah ya ce na'ti bi khairin minha, kenan khairiyya ɗin nan yana nufin akwai tafadul a ciki. To amma waɗanda suka tafi da kan tafadul ɗin, su ma su ce wurin tafadul ɗin ba zai wuce wuri biyu ba, ko tafadul ɗin ya zama wajen ƙira'a. An gane da kyau? Ma'ana yana ta'allake ne da samun lada da idan ka karanta wani, kamar irin su Ibn Hibban rahimahullahu ta'ala. Wasu kuma malaman sai suka ga a'a, tafadul din yana zuwa ne ya ta'allaq bi ma'anil ayat, da ma'anonin ayoyi. Wannan shine su kunzumin su Ibn Taymiyya rahimahullahu ta'ala suka tafi akai. Ina fata mun fahimta. To ala ayyati hal, ma'ana dai akwai menene? Akwai wannan tafadul din, kuma muwa muna na biyu, Allah ya musu rahama. Ina fata mun fahimta. Malam, mu ƙarashe bayanin, sai ya ce menene na ƙarshe?
Mun shiga lokacin kadima.
منه على القول به أتبت، والفاضل الذي منه فيه أتت، بغير لفظ العربي تحرم قراءة وأمره يترجم، كذاك بالمعنى وأن يفسر بالرأي لا تأويله فحررا.
To wannan bari mu masa tukin tsaye yan uwa, duba da yanayi na lokaci a gurguje. Bi ghairi lafzi al-arabi tahrumu qira'atun ne ko yan uwa, abinda wannan baitin yake nufi, baya halatta ka zo ka karanta alqur'ani da wani yaran, da wata anniyarka, da wata dukkanin abin da ba larabci ba, ba zai taɓa yiwa karanta qur'ani ba. Nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna min al-munzirin bilisanin arabiyyin mubin, qur'anan arabiyyan غير ذي عوج لعلهم يتقون، ولو جعلناه قرآنا أعجميا لقالوا لولا فصلت آياته أعجمي وعربي. Dan haka da yan uwa, Qur'ani balarabe ne, ba zai taɓa yiwa duk dan kai fari balarabe ne ka zo ka karanta mana Qur'ani da darijiya ko kuma da ammiya. Na taɓa bin wani ba misali sallah, kawai na ji yadda yake faɗin amiyarsa, ba zan faɗa ba saboda kada ya zamo kuskure, duk da na ƙilar kufuri laisa. To amma da yadda ya gurgunta aya mala, yadda yake amiyar haka ya buga wannan aya, to kaga ba ma yan kwashi ba zai yi ba. Dole karanta Qur'ani ka koye shi da ada'insa da yadda lafazin aka karantar da su. An gane da shi ne bi lafzin al-arabi yahrumu qira'atuhum. Ba zai karanta Qur'ani ko ka ce aka karanta Qur'ani da Hausa ba ko da Turanci ko da wani irin yare ne, ba bawan yare ne, matuƙar ba ainihin wato abin da ya shafi Larabci ba. Ina fatan fahimta. To sai ya ce wa an bihi yutarjamu, wa an bihi yutarjamu. Ma'ana anan kuma a cikin Itmamu Diraya akwai ƙari da Imamu ainihin wato As-Suyuti, wa an bihi yutarjamu, haka nan ku ya kawo anan. To a shahid abin da yake nufi anan, tarjama da yake nufi haramun anan, tarjama harfiya yake nufi, lafziya. Tarjama kala biyu ce yan uwa. Gane tarjama ai ko translation, tarjama kala biyu ce. Akwai tarjama harfiya, ma'ana babu wani lafazin da zai ɗauki a ɗau gishiri a bada manda daga larabci zuwa wani yaren. An gane? Babu wannan tarjamar da za ta iya ɗaukan Alƙur'ani mai girma harfiya, la. Shi yasa malaman suka haramta wannan. Ba zai taɓa yiwuwa kai fassara tarjama harfiya ko ka ce lafziya ta Alƙur'ani da kowane yare ba ne. Na sha ba da misali, wani lokacin in ka zo za ka yi wannan sai ka soki ƙur'anin baka sani ba. Ƙaddara za mu tarjama harfiya da lafazin sad zuwa turanci. Sad kaga sadi ne a nan ko sad, ba sad kenan a turanci, amma ma'anar shi a turanci ita take ma'ana a larabci haka? Kaga ba haka abin yake nufi ba, da ma'anoni makamanci irin wannan da yawa. To amma wacce aka yi sauƙi a kanta ita ce tarjama ma'anawiyya, ma'ana tarjama ta ma'ana, ba wai lafazin ba, a ka kalli ma'anar ayar sai ka isar zuwa yaren da kake so kai tarjama shi zuwa gare shi. Idan ka ɗauke tarjama ta Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya me yasa a littafin tarjamar ma'anoni na Alkur'ani mai girma, duk da akwai babul ma'akhir, to amma Allah masa rahama malamai sun bi suna ainihin cike gurbin da aka samu. Gane da kyau, da irin su na Nasir Kabara yana da wannan tarjama ta ma'ana ce, wannan babu laifi. Ba a yi tafsiri na Alkur'ani da Hausa kamar yadda muke ganin tafsirin Tabari, tafsirin Bagawi, tafsirin kaza, tafsirin kaza, a yi shi da namat irin wannan da Hausa. Duk tarihin ƙasar Hausa a cikin abin da muka sani babu shi, sai lokacin da bijimin shehin malaminmu Profesa Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo ya wannan Audahul Bayan li Ma'ani Alquran, fayyataccen bayani da kaza da abin nan. To wannan tafsiri ne, ba tarjama ba ce kadai. Duk da a cikin san profesa yana fara tarjama zuwa ma'anonin Hausa sai a shiga tafsiri, duk da tafsirin ya fi ɓangarantuwa zuwa al'ijimali, to amma shi ma tafsiri ne mai zaman kansa a cikin anwa na tafsiri da muke da su. Ina fatan fahimta.
Mu je abu na ƙarshe, wa man yufassir lughatan bi lughatin mutarjimun inda uhailil lugha. To, ina ga wannan shine ƙarshen abin da muka kawo magana a kansa. An gane da kyau? To malam, ban san yaya za mu ba, za ka ɗora daga nan ko kuma sai an yi sallah ne? Sai an yi sallah ko, saboda lokaci ya ja. To yan uwa, wannan ita ce ƙarshen muƙaddima da muka kawo ƙarshenta, tunda lokaci ya ja kuma muna da ɗan minti 2 aiko. Bari malam ya sake rero mana wannan baituka ɗin tun daga farko hannan. Idan muka zo gaba gobe sai tashi akan al-iqdul awwal da izinin Allah. Bismillah malam, sami'na.
قال المصنف رحمه الله: بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك المنزل للقرآن على النبي عطر الأردان محمد عليه السلام وسلام دائما يغشاه وآله وصحبه، وبعد، فهذه مثل الجمان عقد ضمنتها وتسير بداية لمن به يحير. أفردتها نظما من النقايا مهذبا نظامها في غاية، والله أستهدي وأستعين لأنه الهادي ومن يعين. علم به يبحث عن أحوال كتابنا من جهة الإنزال ونحوه 50 قد حصرت أنواعه يقينا، وقد حاوتها ستة عقود، وبعدها خاتمة تعود، وقبلها لا بد من مقدمة ببعض ما خصص فيه معلمة. فذاك ما على محمد نزل، ومنه الإعجاز بسورة حصل، والسورة الطائفة المترجمة ثلاث آي لأقلها سمة، والآية الطائفة المفصولة من كلمات منه والمفضولة منه على القول به كتبتي، ويفضل لذ منه فيه أتت بغير لفظ العربي تحرم قراءة وعن به يترجم، كذاك بالمعنى وأن يفسر بالرأي لا تحويله فحررا.
Allah ya fita alai. Gobe sai mu haɗu akan al'iqdul awwal tare da ɗan ɗaure ƙarshe na gaɓar ƙarshe da ban yi ta ba. Abinda muka faɗi na daidai Allah ya ɗamu cikin ladan, na kuskure ko tuntuɓen harshe Allah ya gafarta mana. Mu haɗu a fitowa ta biyu tare da babban shehi malami Abu Tariq rahimahullah, hafizahullah ta'ala wa ra'a wa rahimahullah wa iyana. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Kada a ce na abin da ɗan.
Na'am.